Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun kwana ne a inda muka ji Fa'iza ta karaɗe layin tana neman ƙawar da za ta samu ta ringa shigowa gurinta tana hira da ita. To sai dai ta samu duk mutanen layin mutanen Sumayya ne. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ko kaɗan Muktar baya ɗaga mata ƙafa, wannan shi ya rage kaso 90 cikin 100 na rashin mutuncinta. Tun da can irin 'yan matan nan ne da ba su ƙi su fito su yi ɗaurin ƙirji su dambatu da miji ba. Hakan ne ya ba wa Yaya Yohanasu sha'awa a gajeren tunani irin nata. Tana ganin cewa ita ɗaya ce za ta iya zama cikin gidan Muntari ta taka duk wanda take so, ta kuma kawo musu abin da suke so. Kasancewar Fa'izar ta taɓa yin cikin shege tun tana gida, aka zubar, amma hakan ba aibu ba ne a gun Yohanasu. Tana ganin ma wata dama ce da ke nuna za ta iya haifa wa Muntari ɗiyoyin da take tsammatar za su iya alfahari da su. Tarbiyya, cancanta, kunya, asali da cikakkiyar nasaba ba su zame mata mizanin ma'auni ba a gare ta wajen haɗa ƙanin nata da ita. Ko ɗaya Sumayya ba ta taɓa shaidawa Muntari fitar barbaɗar da Fa'iza ke yi ba. Ta azawa ranta cewa idan kere na yawo, zabo na yawo, dole a haɗe. Abu ɗaya ne da ta tsaya a kansa shine ba ta yadda Fa'izan ta shiga haƙƙinta kamar yadda ita ba ta shiga nata haƙƙin har ma da hurumi da shirginta ba. Sai yanzu take sake ganin alfanun shawarar Anty Dije gare ta. Tabbas gaskiya ta gaya mata, kuma ga ta ta mata, ba don hakan ba da zuwa yanzu Allah ne kaɗai ya san yadda Fa'izan za ta yi mai da ita. Duk yadda ta ɗauki lamarin shigowa gidan Muntarin da sauƙi, ya fice haka. Sai ta tadda soyayyar da Muntarin ke wa Sumayyan ba irin soyayyar nan ba ce da tuggu ko makirci ke nasarar wargaza ta ba. Soyayya ce mai azabar danƙo da yauƙi, amma ta ɗaukar ma kanta alƙawarin sai ta wargaza zaman lafiyar Sumayya ko ta halin yaya. Kafin ta waiwaya ta taka wa su Yaya Yohanasu birki waɗanda zuwa yanzu suka soma yi mata lissafin zuwa yaushe za ta ɗauki ciki. Ba ta son takura ko sanya ido cikin lamarinta. Ba su san wace ainihin Fa'izar ba har ya zuwa yanzu. Tun magariba ta shige ɗakinta, kasancewar ba ranar girkinta ba ne. Tun wajajen yammaci take jin ciwon kai da fargaba kaɗan-kaɗan. Hakan ne ya sanya tun tana saman abin sallarta bayan ta kammala sallar isha'i bacci ya yi awon gaba da ita. Ko Muktar da ya zo mata sai da safe, haka ya same ta. Ɗaukar ta yayi cak ya maida ta saman gado, sannan ya ja mata ƙofar ya fice. Kamar cikin mafarki ta ji ana kiran sunanta cikin wata iriyar murya ce wadda sam ba ta da daɗin amo. A hankali ta dinga buɗe idanunta cikin duhun da ya gauraye ɗakin nata. Tabbas sunanta ake kira cikin wata murya mai kama da amon sautin kukan kare. Idanunta ta ware sosai saboda wata siffa da ta dinga hangowa tana tokare bangon ɗakinta daga inda take fuskanta. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce ta. Take gumi ya rufe ta baki ɗaya, jikinta ya hau rawa. Bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. Haka ta dinga maimaitawa tun tana yi cikin zuciyarta har ya fito fili. Maimakon kiran sunan nata da ake hankali sai a hankali sai aka koma da sauri-sauri, sannan a hankali siffar halittar da take gani jikin bangon ta ɓace ɓat. Cikin wani irin hanzari da kuzari ta diro daga saman gadon nata, hannunta ɗauke da wayarta. Falo ta yo tana ci gaba da ambaton sunan Allah. Ta kunna ƙwan ɗakin tana mai ƙarewa falon nata kallo. Babu abin da ta gani. Cikin sanyin jiki ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerunta dafe da kanta. Tsawon mintuna 20 ta ɗauka a haka, sannan ta isa bakin TV stand ɗinta ta ɗauki ruwan leda guda ɗaya da ya rage wanda ta sha ɗazu. Ɗankwalinta ta cire ta ninka ta shimfiɗa ta ɗaura alwala a kai sannan ta fuskanci gabas. Sallah ta yi raka'a huɗu sannan daga bisani ta zauna. Cikin surorin da ta haddace ta dinga karantawa ɗaya bayan ɗaya har zuwa sallar asuba. Bata samu ta rintsa ba. A nan Muktar ya shigo tada ta sallah ya same ta. Ya so ya ɗan yi mamaki, amma sanin cewa wani lokaci takan tashi da wuri ya sanya ɓoye mamakin nasa ya fita ya tafi masallaci. Sai kusan 5:30 ta koma saman kujerarta ta kwanta, a nan bacci ya sure ta. Sallaman Muktar ce ta tashe ta, ta miƙe tana mutstsike idanunta. A shirye ya shigo, da alama kasuwa zai fita. "Lafiya ko kike, Sumayya?"
Wane irin bacci kike yi haka yau? Sam ban jin motsinki ba. Murmushi ta yi tana gaida shi ba tare da ta amsa masa tambayarsa ba. Ni zan fita, babu wata matsala ko? Ya faɗa kamar yadda ya saba faɗi duk sanda zai fita kasuwa. Kai ta girgiza, babu komai, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Amin, ya faɗa yana kashe mata idanunsa ɗaya tare da cewa, yau ba rakiya mai sumi? Kai ta kaɗa, kai ma ka sani ba girki na bane, ka kuma san halin Fa'iza sarai, ranar girkinta ba ta son kowa ya raɓe ka ko? Kai ya kaɗa, ba ruwana da ita, tunda kafin na santa ke na sani ko? Amma tunda kin ci haka shikenan, sai na dawo, ya faɗa yana ɗaga mata hannu, kana ya fice. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke tsaka da karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin ni Aisha Bana Masu Ahmad da na karanta na tace shirin ya zo gare ku da tallafin Lamis Maya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.